Shimfiɗar Mijina kashi na biyu. Wanda ya samu rubutowa daga Princess Ishat. To shi kenan. Ya daɗe a zaune a wajen, duk hankalin shi yana kan Fatima, yana so ya kai mata abinci, baya so Maryam ta ɗago shi. Sai da ya shafe awa ɗaya kafin ya ɗauki abincin ya yi ɗakin Fatima. Tana ganin shi ta taso da sauri ta rungumo shi da dariya. Bayan sun ci ne ta ɗauki hijabinta ta nufi ɗakin Maryam. A kwance ta tarar da ita, da alama ta yi zurfi a tunani. Ta zauna nesa da ita ta ce, "Anti, ina kwana?" A lokacin ta san da shigowarta, ta amsa mata fuskanta a sake ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" "Na ci, babu wani aikin da za a yi ne, anti?" Maryam ta yi dariya ta ce, "Babu komai, amarya." Shiru suka yi na tsawon mintuna kafin nan Fatima ta ce, "To bari in je in huta." Maryam ta yi murmushi kawai ta bi ta da kallo har ta ɓace, ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta yi kwanciyarta. A haka zaman su yayi ta tafiya, a tare suke aikin komai. Fatima tana girmama ta sosai. Anwar ya canza mata kwata-kwata, yanzu ƙiri-ƙiri yake wasu abubuwa a yake yi wa Fatima wasu abubuwa a gaban idonta. Idan ta gudu ɗaki ya bi ta, ba za ta sake ganin shi ba har sai gari ya waye. Ranar da ya dawo ɗakin ta kuwa, ko kallo bata ishe shi ba, motsi kaɗan sai ya ce, "Bari na duba Fatima." Ganin abin nashi ya fara yawa ne ya zo zai sake fita, ta ture shi da sauri ta taro shi. "Anwar, me yasa kake canza mini haka ne ka? Me kake zuwa kai a ɗakin Fatima a wannan dare? Kai da kanka fa kace mini ba dan ka wulaƙanta ni za ka yi aure ba, to menene sunan yanzu wannan abin da kake?" Ta ƙarishe maganar ta tamkar za ta fashe da kuka. "Yanzu idan ban da fitina, menene na miki a ciki? Zuwa nake na duba ko ta yi bacci ko ba ta yi bacci ba, wani lokacin ba ta bacci da wuri." Murmushi ta yi ta koma ta kwanta, zuciyarta tamkar za ta fashe sam saboda baƙin ciki. A hankali ta fara salati a ranta har ta samu sukuni ta manta da komai. Jikin shi yayi sanyi, ya koma kusa da ita ya kwanta, ya jawo ta jikinsa tare da cewar, "Ki haƙuri, Maryam." Hannu ta sa ta kan bakin shi tare da cewar, "Babu komai, ni baka min komai ba, ya wuce." Tausayinta ne ya kama shi, shi kanshi bai san yana mata wasu abin ba. Ɗan wasannin da ya saba mata hakan yayi, ba wai yana jin daɗin abin ba ne, matsalar shi da ita kenan. Lokacin da ya kusance ta mazi yake kamar zai kurma ihu. Babu magi, babu magi balle gishiri, babu irin su kanamfari da masoro. Da wuri ya koma falo, yana sallar asuba ya gwammace ya kunna TV. Bai taɓa sanin kyawun mace ba a fuska yake ba sai a yanzu. Shi a halin yanzu ko muryar Fatima idan ya ji sai ya ji wani yanayi a ran shi, yana jin zafi, yana jin yana son ta ba kaɗan ba. Ashe dai ba wai so ɗin kawai ba ne, sha'awa ce yakan kai shi ga wannan mataki har ya kai ga matakin da zai iya zama so idan aka bi hanya da ya kamata. Motsi ya ji a bayan shi yasa ya juya. Fatima ya gani sanye da kayan baccinta. Tashinta kenan ta yi sallah ta fito. Ganin Maryam da wuri take aikin gidan ne yasa ita ma ta fito domin ta zo su yi aiki. Nan ta tarar da oga yau yana ɗakinta. Kallon mamaki ta mishi ta ce, "Me ya fito da kai a yanzu?" Ya mika mata hannu alamar ta zo. Babu musu ta ƙarisa kusa da shi, mayan kallo bita da shi ya haɗe yawo. Hannunta ya riko ya ɗora a bakin shi, ya saka yatsanta ɗaya ciki yana tsotsa. Ita dai bata yi yunƙurin hana shi ba, sai da ya gaji da kanshi ya saki hannun ya ɗora ta akan cinyarsa yana shakar ƙamshinta. "Ina anti na ganka a nan kai kaɗai?" A kasalance ya ce, "Tana bacci." Zamewa ta yi daga jikinsa ta ce, "To aiki zan yi, ka koma ɗaki." Saukowa ya shi ma ce, "Tare za mu yi aikin." Mamaki ne ya hana ta magana, gashi tana tsoron Maryam ta fito ta gansu a tare. Ta san dai ranta ba zai mata daɗi ba, tunda Maryam ba ta mata haka, ita ma ba za ta mashi ba, ba za ta mata ba. Gashi kuma ba ta so ta ɓata ran mijinta ko kaɗan, ba a koya mata haka ba. Tare kuma suke aiki, sai manne ta a jikinsa yake yi, san ba za ta ji daɗin haka ba. Maryam da ta tashi bata gan shi ba, da sauri ta zo falo ta ga ko ɗakinsa ya koma. Tsoro ne ya kama ta lokacin da ta yi arba da su, kuka ne ya kubuce mata, ta yi ɗaki da gudu ta faɗa gado haɗi da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Mai na yi wa Anwar? Haka maza dama suke idan suka ƙara aure kenan, ko kuma asiri ta yi mishi daga shigowarta? Na shiga uku. Kuka take sosai, tana so ta san amsar tambayarta. Lallai kam akwai ta kenan. Amsa ɗaya ta baiwa kanta. Allah sarki. To waye zai amsa mata tambayan nan, masu sauraro? To ni dai babu wani abin da zan iya cewa. To shikenan. Abin da nake so ku gane a wannan ɗan labari mai taken Shimfiɗar Mijina, labari ne ɗan kaɗan. Abin da nake so, saƙon da nake so na isar shine duk wanda fa bata gyara shimfiɗar mijinta ba, Idan ta tsaya lalaci ko kunya ya hana ta gyara shimfiɗar mijinta, to ni kuwa sai dai in ce ita ta jawo wa kanta. In kuma ba haka ba ma bata kula ba, sai in aura mishi wata daga cikin ƙannena. To, a ci gaba da labarin namu ko bayan ta gama kukanta, amsa ɗaya ta baiwa kanta, wato asiri ta masa. Nan take ta ji ta tsani Fatima, ta ce shegiya ga ladabin ƙarya. Matsalar mu fa kenan mu 'yan adam a rayuwa, babu abin da muke fara saurin kawowa sai asiri. Abu ba abu ba mu sai asiri. Ba za ki yi tunani menene matsalar ki ba, amma sai kawai ki ɗauko sharri ki kala ma wata. Yana da kyau a nan a ce Maryam ta yi duba da nazari menene matsalanta, ba wai ta yi maganan asiri ba. Anwar hankalin shi a kwance yake suka yi aiki da Fatima, da ƙyar ta hana shi shiga ɗakin ta, shi kan bai san dalilin da yasa yake manne da ita ba. Ƙarfe 9 suka hallara wajen breakfast, fiskan Maryam tamkar za ta fashe a ɗaure. Da ƙyar ta amsa gaisuwan da Fatima take mata, ita kuwa Fatima jikinta ne yayi sanyi, ta kasa cin abinci. Anwar ya lura da ita ta kasa cin komai, ya kalle ta ya ce me ke damun ki? Tace babu komai. Amma kamar za ta yi kuka. Nan ya ruɗe ya matsa kusa da ita ya ce babu komai a wannan fuskar. Ta miƙe za ta bar wajen, ya saurin jawo ta ta faɗo jikinsa. Maryam fashewa ne kawai bata yi ba. Da ƙyar ta miƙe ta fisgo Fatima ta sharara mata mari har biyu cikin zafi. Anwar ya ɗaga hannu zai kai mata mari, ita ma wayar shi da ta yi ruri ne ya sa bai kai marin ba. Ya ɗaga ya ga Bilal ne, sannan ya kara a kunne, matata na kawo ta ta ga amarya, kuma na ga kaman ba ku tashi ba, gani nan zuwa. Abin da ya faɗa kenan. Kai tsaye ya yi kwafa ya ja Fatima ya kai ta ɗaki yana ba ta haƙuri, ko ba komai dai ta sha mari. A wajen da ya bar Maryam a nan ya tarar da ita sai kuka take, ko ta kanta bai bi ba saboda haushinta da yake ji ta dakar mishi mata. Bilal yana ganin shi ya kwashe da dariya ya ce mijin mace biyu. Harara ya watsa mishi ya ce ka fara kenan ko? Na fi mijin Hajiya tunda dai na samu daman ƙarawa. Bilal zai yi magana ya ɗaga masa hannu ya ce bara na shigar da ita kafin ka fara. Dariya suka yi kafin ya yi gaba. Ummul Kairi ta biyo shi a baya. Sil dai tana wajen bata daina kuka ba. Kallo ɗaya ya mata ya ce ga maman Fahad. Ɗakin Fatima ya nufa, a kwance ya same ta tana waya kamar ba ita ke kuka ɗazu ba saboda zafin mari. Ya rufu a bayanta ya mata rumfa, zare wayar ta yi ta kashe tana ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri, ya raɗa mata a kunne. Haƙuri kuma? Ta tambaya. Eh, ya yi magana haɗi da shafo kanta. Ta ce ni na yi laifi ai, matsalan bata faɗa mini laifina ba, kai kuma baka kyauta ba, ya kamata ka tambaye ta akwai laifin da na aikata tabbas. Hannu ya sa ya rufe mata baki. Ummul Kairi mamaki ne ya hana ta zama, ta bi Maryam da kallo, da ƙyar ta yi shiru saboda abin ya ƙona mata rai sosai. Da ƙyar ta buɗe baki da murmushi ta ce sannu da zuwa momin Fahad. Ba zan amsa ba Maryam, da girman ki a ce ki zauna kina kuka. Kamawa ta yi, ni ma ban san zan yi ba, mu je ciki da Allah ina son ganin ki. Ba inda bata yi da ita ba ta ci abinci ta ki. Dole ta haƙura ta ɗauki Fahad ta fara masa wasa. Ummul Kairi ta bi ta bi ta damu, musamman irin kallon da ta ga Anwar ya mata, ta tabbatar ba lafiya suke ba. Gyara zama ta yi ta dube ta ta ce Maryam, me ya same ki kike kuka? Ta ajiye Fahad ta sai ta nutsuwarta ta ce ina cikin matsala Ummu. Kwanan Anwar 8 kenan da aure, amma baki ɗaya ya canza min abin da ya kai ga jiya jiya ya dawo ɗakina, amma ga baki ɗaya hankalin shi na can. Asuban fari ya bar ɗakina, duk tunanina ɗakin shi ya je, ashe suna tare a falon nan da ita. Wani nan nauyin ajiyan zuciya Ummu ta yi ta ce shi shine kike kuka a gaban shi? Ji nake kamar na mutu na huta. Asiri ta yi mishi Ummu. Bayan ban san ya zan yi ba. Ummul Kairi ta dube ta da nutsuwa ta ce kina da kai kuwa? To matsalar farko tambayan da zan miki shine kina kula da gidanki, matsayinki matsayi na abu mai muhimmanci a gare ki? Sosai ma Ummu, ba ni da lokacin kowa sai na gidana da mijina, burina na faranta wa Anwar, kuma dai kin san bana wasa da tsafta. Ummu ta ce ba wannan nake nufi ba, ina nufin yaya kike sarrafa rayuwar aurenki da mijinki, yaya kike sarrafa soyayyar da ke tsakaninki da mijinki? Abu na farko mai muhimmanci shine mijinki ya samu nutsuwa da ke, saboda samun nutsuwarsa shine naki. Duk namijin da baya samun nutsuwa da matarsa, a duk yadda ya kai da sonki, za a samu matsala babba da rashin kwanciyar hankali. Nutsuwa shine kyautata shimfiɗarsa a koyaushe ya kwanta da ke ya samu wannan jin daɗin, wanda shi zai bashi wannan nutsuwa da kulawa Da kwanciyar hankali. Lokuta da dama mata da kanmu mu muke cutar da kanmu, mu zo muna fara kuka da kanmu, wai mu ce an yi wa mijinmu asiri, shikenan mu faɗa neman taimako, daga ƙarshe kuma mu faɗa hannun bokaye. Ba wai asiri ne na ce ba za ta yi miki ba, a'a, ba haka ba ne. Matsalar mu kenan. Mu dubi kanmu tukunna, menene matsalar mu, abin da kika gaza yi kenan. Idan kika dubi kanki kika gano matsalar ki, ki yi gyara tukunna da karan kanki. Bayan kin gyara kanki da shimfiɗar mijinki, in kika ga babu canji, sai mu koma mu yi addu'a. Maryam ta cire tagumin da ta yi ta ce, idan na fahimce ki, shi yasa dai na sanar da ke matsala ta, Ummu. Sai da ta ya za a yi, ta ya zan yi na ga ya samu nutsuwan nan? Ni ban taɓa hana shi kaina ba, ko da bana so nakan kwanta yayi abin da ya ga dama da ni, ba zan hana shi ba. Ummu ta yi dariya ta ce, shi namiji da kika gan shi nan ba wai kwanciya zaki yi kamar ruwa ba, sarrafa shi ake kamar yadda zaki sarrafa ɗanki, kamar yadda yake miki wasanni, ya taɓa nan, ya motsotsi nan, ya motsa can, har sha'awar ki ta kai ga haka, haka zaki mishi. Ya kasance kina cin kayan itatuwa da 'ya'yan ganyayyaki masu amfani, ki riƙa yawan cin abinci mai ɗan romo-romo, ki daina amfani da ruwan sanyi ko ta wani hanya ne. Mace ba a cika buƙatar tana amfani da ruwan sanyi ba, balle kuma lokacin tsarki ki ce da ruwan sanyi zaki. Ki zauna kullum kina amfani da ruwan ɗumi, ki yawaita amfani da ɗumi, ki yawaita amfanin shiga ruwan ɗumi, ki riƙa dafa kanki. Ana amfani da garin bagaruwa mai kyau, ana amfani da garin lalle, ana amfani da garin magarya, abubuwa ne masu matuƙar amfani. Shawarwari ta bata ta hanyar inganta kanta da kuma shigar amfani da ruwan ɗumi. Za ta sha mamaki. A lokacin Maryam ta fahimci babban sakacin da ta yi. Sai ki ga kina yi wa mijinki ladabi da biyayya ba kaɗan ba, kina tsafta, kin iya girki, kina kula da shi, baya tausayin ki, baya kula da ke yadda ya kamata. To wannan shine matsala mafi girma a gare ku ƴan uwa mata. Wasu sun sani, amma sakaci da rashin baiwa kansu lokaci da mijinsu ne yasa ba su samun nutsuwa, sun fi mai da hankalinsu ga wani abin. Sai da ya sallan azahar, Maryam tana shirin tashi domin nemo masa abin da za su ci, Fatima ta shigo cikin dogon hijabinta kamar kullum, nan kuwa kayan jikinta tamkar tsirara ne. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida Ummu, sannan ta dubi Maryam ta ce, "Anti, abinci ya zama ready." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Okay, sannu da aiki." Miƙewa ta yi ta bar ɗakin. Ummu ta ce, "Kin samu kishiya, yaran yanzu ai sai su fara ɗaga maka kai. Kin ga wallahi ni tsoron kishiya nake ji, shi yasa ma bana wasa da shimfiɗar mijina." Sai dare Ummu ta bar gidan. Anwar sai mamaki yake yi ganin yadda Maryam take jan Fatima a jiki, ko kaɗan babu alamar ɓacin rai a fuskanta, kamar ba ita ce ta yi mata marin nan har da kuka ba. Ya zuba ido ne yana mamaki. Da dare yayi, Fatima bata bar shi ya shige ɗakinta ba, ta sake ita ma Maryam kwanciyanta ta yi, zuciyanta fal da tunani ta ina za ta fara. Tana jin shi ya shigo kamar ta yi bacci, wanka ya je ya gama shirin kwanciya, tana ganin shi har ya gama ya kwanta a bayanta. Tsoronta ɗaya, kada ya nemi kusantar ta, domin ta sha alwashi sai ta yi gyara ko ta gyara komai da ta yi losing nashi. Shi kuwa so yake tambaye ta me yasa ta mari Fatima, baya son tashin ta a bacci, kamar ta san tunanin da yake kenan ta ce, "Kai haƙuri da abin da na maka ɗazu." Mamaki ya kama shi ya ce, "Dama likimo kika yi? Ni kaina kin bani mamaki saboda ganin mace mai hankali nake miki ashe." Juyowa ta yi ta fuskance shi, hakan ne yasa ya yi shiru ya fara sosa kai, da ya tuno shi ma ya ɗaga hannu zai mare ta. Sharrin shaiɗan ne da zuciya da kuma sharrin ka. Ta yi magana tana kallon shi ido cikin ido. Zaro ido ya yi ta ce, "Sharri na kuma kamar yaya?" "Sharrin ka ma ya fi yawa, domin ba sharrin shaiɗan ba ne. Tun da kai aure ka canza, kake wani bare-bare da rawar kai. Ina kai zuciyata nesa, abin kar ya zo ya dawo mana matsala. Har ka dawo ɗaki na ma ba za ka bar ta ba. Na yi tunani ba ta bar ka haka ba. Na gane kuskure na, hakan ya sa na yi abin da ya kamata." Ya jawo ta jikinsa ya ce, "Ki haƙuri Maryam, tsintar kaina nake da haka, amma zan kiyaye, ki yafe mini." Wasanni ya fara mata, ta hankaɗa shi ta koma nesa da shi ta ce, "Ka yi bacci kawai." Sororo yayi yana kallon ta, ta shige bargo ta bar shi inda ya limshe ido yana tuno daɗin da yake sha wajen Fatima. Da haka shi ma bacci ya ɗauke shi. Zaman gida dai ya gyaru, inda Maryam ba ta fushi saboda ta san matsalarta. Komai za ta gani takan danne zuciyarta, kuma duk da nacin Anwar bata taɓa bari ya kusance ta ba ranar girkinta. Abin da ya fara taɓa masa zuciya kenan, ya fara tunani ko dai ta fara kyamarsa ne.
Tun yana share ta har ya fara faɗa mata, amma kuwa ko a jikinta. Ta dage da shan duk abin da ya kamata, ta daina tsarki da ruwan sanyi kullum da yammaci da yamma ko sai ta tsiyayi miski da man tafarnuwa ta yi matsi da shi. Ummu ne ta aiko mata da abubuwa kamar yadda ta faɗa, tana amfani da su. Ita kanta canjin da take ji a jikinta, wani lokaci takan ji mugun sha'awa ya kama ta, amma sai ta daure. Ita dai nufinta tana so ne ta ji ta matsu, ta dawo daidai, sannan ta ci ko ta ko ina ruwa ya zauna mata, ta yi ɗumi, ta zamo cikakkiyar mace mai ni'ima. Matsalar Anwar yanzu ɗaya shine haihuwa. Abin da ya fara damun shi kenan, yana so ya ga jininsa. Duk inda ya je idan ya ga yara hankalin shi na tashi. Mahaifiyar shi kullum korafi take akan Maryam ta ki haihuwa. Auren su fa shekara 2, sai ka ce ita ce ke bayarwa. Yaya za a yi rayuwa kenan? Tana matuƙar son Maryam sosai, amma akan haihuwa duk ta bi ta takura mishi akan a duba wata ko da ko ba ta da ƙun haihuwa ne. Shi dai bai taɓa nuna wa Maryam abin da yake faruwa ba, sai dai fatan shi Fatima ta samu ciki tunda Maryam har yanzu. Maryam ne da Fatima a zaune suna kallo suna taɓa hira jifa jifa. Fatima ta ce, "Ba ki zuwa ko ina ne anti? Ban taɓa gani kin fita ba." "Ina zan je Fatima? Ke kina ganin haka kawai in tashi in ta yawo yayi ne? Bai yi ba." Fatima ta ce, "Ko kasuwa fa baki zuwa? Ni na gaji da zama waje ɗaya. Da Allah ki tambaya mana mu je, akwai abin da nake so na siya." Shiru Fatima ta yi kafin ta ce, "Duk abin da zaki siya ki baiwa Anwar, zai siya miki." Dariya ne ya kama Fatima ta ce, "Haba anti, akwai abin da zaka siya wadda ba za ka so miji ya sani ba." Maryam ta ɗan yi jim tana nazari, can ta ce, "Dama akwai gidan da nake son zuwa, idan muka je sai na kai ki kasuwan, yayi?" Cikin murna Fatima ta ce, "Yauwa anti." Shiru suka yi tsawon lokaci, can Fatima ta jefo mata wata tambayar. "Anti, yaushe za mu je gaishe da mahaifiyar Anwar kenan? Tunda na zo ban ga wani nashi ya zo gidan nan ba." Maryam kosawa ta yi da tambayar, ta miƙe ta ce, "Idan muka fita za mu bi ta can duka, bari in je in ɗan huta ko?" Fatima ta ɗaga mata kai ta ci gaba da kallon ta. Ba da jimawa ba Anwar ya dawo. Da hanzari ta miƙe ta tarbe shi, ta masa sannu da zuwa. Hancinta ya ja ya ce, Ina Maryam yau na ganki ke kaɗai?" Ta yi fari da ido ta ce, "Yanzu ta shiga ciki." Ya murmushi ya ce, "To bari in duba ta." Ta bi shi da kallo har ya wuce, ta ja numfashi ta zauna. A zaune ya same ta tana waya da Ummu. Tana ganin shi ta mata sallama ta ajiye wayar. Kiss ya mata a goshi ya ce, "Yunwa fa nake ji." Baka so gaskiya ba, na san Fatima tana kusa, ta je ta baka mana. Ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce, "Maryam, me yasa kika canza ne? Na lura kamar baki son gani na. Idan wani abu na miki ki yi haƙuri, ki yafe min kuma ki faɗa min." Ta juyar da kai kawai ta ce, "Kana tunanin wani abun ka mini? Matar sadaka fa ka auro, me zai sa ka min wani abu da zai ɓata mini rai?" Ya sake baki yana kallon ta ya kasa magana. Ita kuwa ta ci gaba da cewa, "Lokaci yayi da zaka daina hana ni fita. Ko gidanku baka bari na in je, balle kuma na yi zumunci da ‘yan uwana da ƙawayena. Idan Allah ya kai mu gobe zan kai Fatima ta gaishe su." Ya yi murmushi kawai, kamo hannunta ya ce, "Har yanzu ban ji laifina ba, idan kika faɗa min zan bar ki je." Kallon shi ta ce, "Ni ban san canzawar da na yi ba." Ƙoƙarin kai bakin shi cikin nata ya fara yi, ta yi saurin rufe bakinta ta ture shi. Ya sa hannun shi cikin rigarta, ta yi saurin tashi za ta gudu, ya ce, "Kin ga abin da kike mini?" Dariya ta yi ta ce, "Wannan ba sai ka mini laifi ba, na barka ka huta ne, ka ji da matar sadakar taka tukunna." Kamo ta yayi kamo ta zai yi da sauri ta matsa ya ce, "Ni ne na faɗa miki matar sadaka?" Irin borin kunyar nan ne ta sakar mishi harara ta ce, "To waye ya faɗa?" Ya kaɗa kai ya ce, "Ni yunwa fa nake ji." Ya sa kai ya fita. Washe gari da wuri suka gama komai suka shirya, ya ɗauke su ya sauke su a gidan su Maryam. Kafin su ƙarisa shiga ta kwala wa mamanta kira. Ko ba a faɗa mata ba ta san Maryam ne. "Zan ga ranar da Maryam za ta girma," ta yi magana a ranta. Har suka ƙariso falo bata daina kira ba. Ganin Momi ne a kwance akan kujera ya sa ta ta zumburo baki ta ce, "Yanzu mami kina jina ina ta kira kika share ni? Shi yasa ban ɗauki zuwan ki gidan nan, shi yasa bana ɗaukin zuwan ki gidan nan idan daɗi baya nan." Tun tasowarta mahaifiyarta bata ja ta a jiki ba, shi yasa take sangarcewa abinta, bata san komai ba. Fatima ta tsuguna da ladabi ta gaishe da mami. Cikin sakin fuska ta amsa ta ce, "Ita ce kanwar taki?" Maryam ta ce, "Ita ce mami." Mami ta kalli Fatima a fakaice ta ce, "Ayya, sannu da zuwa.
Ban samu zuwa na duba ku ba, da fatan dai kuna nan lafiya. Fatima ta sun koyar da kai ƙasa ta ce, lafiya lau Hajiya. Ta dubi Maryam ta ce, to kin tsaya ƙerere, ki je ki samo muku abin da za ku taɓa mana. Mami, ba zama za mu yi ba, za mu je wajen Hajiyar Anwar ne, daga nan za mu je kasuwa ne kuma. Katse ta ta ce, ki kai ta ki dawo, ina son ganin ki. Tun jiya nake neman namban ki, namban Anwar akan ya kawo min ke, amma ban samu ba. Maryam ɓoye ɓoye mamakin ta ta ce, Fatima, mu je ko? Turaren wuta mami ta ɗauko ta ba wa Fatima ta ce, ki haƙuri da wannan, ban san da zuwan ku ba. Da farin ciki ta amsa haɗi da godiya suka fita. To wannan kenan. Duka duka shi ɗin ma dai a nan zan huta. Mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance kenan, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.